Saƙon tunasarwa zuwa ga Malam Aminu Daurawa. Abin da ya sa uslubinmu zai kasance mai daɗi, mai taushi a kan Malam Aminu Daurawa, saboda baya ɗaya daga cikin wahabiyawan da ke kaurara lafazi a kanmu, da kan kuma iyayenmu, da kan shehunanmu, da kuma kan Sayyidina Rasulullahi. Shi yasa in mun tashi kuma in mun ga yayi wani kuskure ko yayi magana wacce ta kuskure, to muna mayan mai da amsa a cikin uslubi mai kyau, game da mutum ne mai adalci wanda yakan ba kowace ɓangare ainihin haƙƙinsu. To alhamdulillahi, Malam Aminu Daurawa, mun sani kullu bani adama kaddawun, annabi ya ce duk ɗan adam zai iya kuskure. Ba za mu ce baka sani ba, domin kai muna maka kyakkyawan zato da ilimi da kuma adalci da fahimta daidai gwargwado Allah ya baka. Idan kan yi wani kuskure, to sai dai mu zo mu tunasar da kai kuma faɗakar da kai, don ba za mu ɗauka kalmar jahilci mu ɗaura a kanka ba. Saboda haka muna tunasar da kai, Malam Aminu Daurawa, wani abu wanda na mun san ka sani, amma ta iya yiwuwa ka manta ne, ka sha'afa ne, ka zo ka kora abin wanda gashi nan a cikin littafin. To na san wannan littafin, Malam Aminu Daurawa, na san insha Allah kana da shi. Gashi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, shine Mi'atu Fa'idatin min Fawaidiz Zikiri, fa'idoji 100 daga cikin fa'idojin zikiri, zikirin Allah, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta, wanda a cikin wannan littafi na malamin ku za mu tunasar da kai maganar da kai wanda muna ganin kuskure ne, kuma mun maka uzuri, amma za mu tunasar da kai. Dama Allah ya ce wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, ku tunasar domin tunasarwa tana amfana mu'mini. Amma yan uwa, bari mu baku da maganar shi malamin Daurawa ku ji abin da ya faɗa. To daga nan sai mu zo mu tunasar da shi abin da ya kore, mu tabbatar mai a cikin littafin su. Mantawa ya za mu tunasar da shi. Mun san ba za mu ce ne bai sani ba, ba za mu ɗora kalmar jahilci ga malamin Daurawa ba. Mun san ya sani, amma ya manta ne ya zo ya ce babu, amma kuma za mu tabbatar mai a cikin littafin su. Saboda haka
Mu a sunna zikiri ba sai an haɗu ba. An ce zikiri, wani yana so ya da yawa, wani yana so ya yi kaɗan. Ko wani zai yi akan hanya, wani zai yi a gida, wani zai yi a masallaci, wani zai yi a kasuwa. Shi yasa shari'a bata ce lalle in za a yi zikiri sai an haɗu ba. In za a yi sallah ne sai an haɗu, amma in za a yi zikiri kowa ya je ya nasa shi kaɗai. Wani zai yi da yawa, wani ya yi kaɗan. Wani yana son ya tashi. Saboda haka asalin zikiri da ake lokacin Annabi alaihi salatu wasalam, kowa nasa yake yi. Kowa nasa yake yi, shine kuma yafi sauƙi, kuma shi yafi zai ɗau hankali ba, kuma zai kawo ikhlasi, kai abu tsakaninka da Allah. Mu a sunna.
To alhamdulillah, Daurawa, ba za mu ɗaura kalman jahilci a gare ka ba. Tabbas kai malami ne, mun shaida kana da ilimi kuma kana da adalci tsakanin, amma ba zai yi kuma ce ba za ka iya kuskure ba ko kai mantuwa. Annabi ne kaɗai Allah ce sanni ƙure kuka falatinsa, za mu sanar da kai karatu ba za ka manta ba. Annabi kaɗai bai mantuwa. To malami da Daurawa, ga wannan littafin, malamin ka ne ya rubuta littafin nan, kuma shi ya tabbatar da za a yi zikiri cikin jama'a. Bayan kamun malamin ka ma akwai Alqur'ani wanda za mu zo mu karanto daga baya. Gashi Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo cikin littafin nan nashi, ɗalibin Ibn Taymiya, a mi'atu fa'idatin min fawa'idiz zikiri, fa'idoji 100 daga cikin fa'idojin zikiri. Daga cikin fa'idodin ya rawaito hadisin nan da aka samo shi daga a cikin sunan, wanda Abu Huraira ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma min qaumin yaqumuna min majlisin, babu wasu mutane da za su miƙe su tsaya a wani majalisi, la yazkuruna Allah fihi, ba sa haɗuwa su yi zikirin Allah. Kaga nan sai aka ce qaumun, ba ce ma min rajulin ba, aka ce qaumun. To tunda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazkuruna Allah, ba sa ambatan Allah, wannan yana nuni a bisa jami'i ne ba mufradi ba ne. Ashe tunda manzo Allah ce la yazkuruna Allah fihi, ba sa haɗuwa su yi zikirin Allah a cikin shi, kaga wannan yana nuni a bisa haɗuwar kan mutane, haɗuwan bakin su su yi zikirin Allah. Sai manzo Allah ce illa kamu an misli jifati himarin, face wa'innan mutanen za su tashi da kasan suna warin mushen jaki, wa kana alaihim hasara, kuma akwai asara a tattare da su. Wannan hadisi yana nuna cewa a haɗa baki a yi zikiri jam'i shi ya fi da a zo wurin a zauna ba a yi zikirin Allah ba kuma ba a ambata Allah ba. Hadisi na farko kenan. Na biyu, a cikin ruwayar Tirmizi, manzo Allah ya ce ma jalasa qaumun majlisan, wasu.
Mutane ba su zauna a wani wuri ba, kaga ba a ce ma jalasa rajulun majlisan ba, ko ma jalasa insanun majlisan ba, sai aka ce ma jalasa qaumun, waɗansu mutane ba su zauna ba, ba su zauna ba. Ashe ana zaman kenan a haɗu a yi zikirin a haɗa baki, tunda gashi annabi ne ya faɗa, ya ce ma jalasa qaumun majlisan, babu waɗansu mutane da za su zauna a wani mazauni kamar yadda muke zama ranan Juma'a, kamar yadda kai da kanka ka faɗa malamin Daurawa, ka ce babu masu yawan la ilaha illallah irin yan Tijjaniya. Mu ne muke rufe shagunan mu bayan la'asar mu je mu zauna muna la ilaha illallah. To matsalan ku Wahabiyawa, idan kuka zo kuka faɗa gaskiya, daga baya sai shugabannin ku ta ƙasa ko almajiran ku su yi ta kiran ku, sai su sa ku zo ku yi tanakudi, sai ku warware maganganun ku, sai ku zo ku yi tanakudi, sai ku warware menene, sai ku warware maganganun ku. An fahimta ko? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yazkurullaha fihi, mutane su zauna a wani wuri ba su ambaci Allah ba, walam yusallu ala nabiyihim, kuma ba su yi salati a bisa annabi ba, illa kana alaihim tiratun, face sai nukusani. In an ce tiratun shine annukusan, sai nukusani ya tabbata a gare su. In sha'a azabahum, Allah ya ga dama ya azabtar da su, wa in sha'a gafara lahum, in Allah ya ga dama ya gafarta musu. Lallai Malam Daurawa ka manta ne, ba za mu ce baka sani ba, amma ga malamin ku a cikin littafin ku ya tabbatar da cewa lallai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai zama a haɗu a haɗa baki kuma a yi zikirin Allah. Har yau Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo hadisi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amurukum an tazkurullaha, ni ina umarninku ya ku sahabbaina ku yi ta zikirin Allah. Inda a ce ba a haɗuwa a zikirin Allah, annabi zai yi magana akan mufradi ne mutum ɗaya, zai yi magana akan mufradi ne mutum ɗaya, amma sai aka ce wa amurukum an tazkurullah, ina ba ku umarni ku yi ta zikirin Allah. Kaga ashe ana zikirin Allah a haɗa kenan, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana gashi nan ma a Qur'ani, Malam Aminu Daurawa, bai za ka daitum manasikakum fazkurullaha ka zikirikum aba'akum aw ashadda dhikra. Idan kun gama aikin hajjin ku, ku yi ta zikirin Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku, ko kuma fiye da yadda kuke kiran sunan iyayenku, ku yi ta ambatan Allah. Duk wanda ya je aikin hajji ko umara, me yake farawa? Daga lokacin da ka je kai ka ɗauki ihrami daga ainihin wurin da ya kamata ka ɗauka, za ku fara labbaik Allahumma labbaik, kuma ana haɗa baki ake, a haɗa ake labbaik to kaga wannan shine zikirin da ake nufi, haɗa bakin kenan da kace babu. Ko wanda ake yi in ana ɗawafi shi ma zikiri ne, ko wanda ake in an yi ihrami an yi harama shi ma zikiri ne. To ka ce babu, Malami Daurawa, za ku haɗa bakin kuna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan duk duniya ta san baki ake haɗawa. To ka ce a zamanin manzo Allah ba a haɗa baki a zikiri. Ashi alaysa hadha bi zikri ya Aminu Daurawa? Shin wannan ba zikiri ba ne? Eh, Allah ya ce fazkuruni, ku haɗa baki ku yi ta ambato na, a zukurukum, ni ma zan ambace ku. Akwai inda Allah ya ba da umarni a yi zikirin mutum mufradi, wazkur rabbaka fi nafsika. Sai ga aya ta ce ka ambata ubangijinka fi nafsika, a cikin ranka, wannan kai kadai ake magana. Tadarruan, kana mai kaskantar da kai, wa kifatan, kana jin tsoron Allah, wa dunal jahari, ba tare da ka bayyana ba, kai ka bayyana ba, bil gudubi, kai da safi, wal asali, da yamma, wala takun minal ghaibina, kada ka zama cikin rabka. Kaga wannan ana nufin mufradi kenan, amma wanda ake nufi da jami'i za ga ya zo a cikin jami'i, za ga ya zo menene, za ka ga ya zo a cikin jami'i, kamar yadda inna Allah tabaraka wa ta'ala sayyaratun, Allah yana da wasu matafiya, yaltamisuna ahlaz zikiri, suna neman masu yin zikiri, ahlaz zikiri, masu yin zikiri. An fahimta ko? Suna neman masu yin zikiri. Kamar yadda ya zo a cikin hadisai, kamar yadda shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawai ce ja'a fi ahadisin kasiratin, ya zo a cikin hadisai da yawa, annan nabiyya, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam madaha majalisaz zikiri, annabi ya yaba mazaunin zikiri, wa asna ala ashabiha, ya yaba ma'abuta zama su haɗa baki su zikiri. Kaga inda babu masu zama su haɗa baki su zikiri, Malam Aminu Daurawa, da malamin ka bai ce wa asna ala ashabiha, Allah ya yaba, manzo Allah ya.